Ku zo ku gani bawan mata. Ah, wa gida?
Na, mai gida?
Ya kike ta sauri haka, ina zuwa?
Eh mai gida, dama ina so in je in karɓo kuɗin adashe ne wurin ciyaman, an yi kwasa shi nake ta sauri in tafi.
Kuɗin adashe? Ni yanzu gashi a matsayina na mijinki bawan mata, ni ho in durƙusa maki ma ba wani abu ba ne ba. Kuma wannan karɓar kuɗin adashin ki je wajen wani garjejen ƙato da kanki. Haba.
Kwanaki da kace min zaka je ka karɓo min kuɗin adashen, zuwa kai ka zo ka ce wai iska guguwa kana ja tana ja ta ƙwace kuɗin mai gida.
Ina son ki gane wannan bayanin da nake maki, haka ho bayanin nan yake. Da na ga iska zai ƙwace ni da kuɗin dan kake rasa miji, sai na saki kuɗin iska ya wuf da su, ni kuma na dawo kake rasa miji. Haba uwa gida. Ki gane wannan karatun mana. Madagwal?
Eh?
Ka tayar min da hankali.
Wasa nake ma da Allah.
Ko wasa kake min da bari in haɗa su da ƴan uwansu.
Ba inda za mu je ba wata gararuma ne.
Haba da Allah. Na faɗa maka kuɗin nan kuɗin adahin matata ne. Kuma idan
Wace matar? Ni na san kayan aure.
To sai na faɗa maka?
Bawan mata.
Akwai wala. Ai, kar ka bari gurin na ya wuce ka.
Ina daɗe ban ga mace mai kyau irin wannan.
Allah ka bari gurin na ya wuce ka, zan wuni ina tsine ma. Bawan Allah nan iya ganin ki gaba ɗaya he isu ma. Ƙauna da shauƙin ganin ki. Da ƙyar Allah ya nema ba ki gaya a cikin kwalbatin nan ba.
Ni fa ina ganin ki fa na gane cewa sanadiyar kare arziki na ta zo.
A'a ba kamar
Duk abin da
Kar ka je ka ba da mu.
Eh kuma haka ne.
Ba ki gaba mata faɗi duk abin da yake damun ki a duniya yau an kawo ƙarshen sa.
Wala daga gidan yayana. Ina ce ne ya bani kuɗin anko. Sai ya tsaya na min hanya hanya.
Nawa ne kuɗin?
19,500 ne.
Bawan mata.
Yawwa.
Ba za ka kilga ba?
Ki karɓa kawai baiwa Allah, mu abin da yafi wannan ma akan ki za mu iya.
Ai wannan da
Ba saki lissafa ba, ba saki lissafa ba.
In dai dan akan dan kwali ne wannan.
Na gode.
Bawan mata.
Ya.
Eh.
Allah, ni yanzu in fita da fitata.
Ka fita da fitarka bayan ka dora na akan keken bera. Ka sa na kwashi na baya yarinyar nan, kuma kai ka san ni akan mace bana wuce ta yi ba haƙuri giran ba. Ka sa na ba da kuɗin kuma to sisi a aljunan babu. Tunda ka san ni shashasha ne ba zan iya daurewa ba, kuma ka sa na bata kuɗin. Ka je kawai kai ma can ka je ka jiya, ni ma zan je in samu in ganda da na karasa da ita.
Haka da kai.
Ku gani bawan mata ina tafiya ta ku dai a ce na more ko dai a ce
Me ya faru ne mai gida, ya aka yi ne?
Uwar gida.
La ilaha illallah.
Allah ne ya yi da sauran numfashi na da an yi babu ni sai dai aka miki gawata wata shirgegiyar dab. Alhaji Shehu Kaduna mai SPC ya yo mata lodin ƙarfe za a kai mai Lagos. Ta zo ta yi wuf da ni.
Ƙarya kake yi ba mata, ƙarya kake yi.
Madagwal?
Dama biyo ka ne ban san kana da iyali ba, ashe kana da iyali kake sa ni ina ma kawalci.
Abokina abin ya kai ka shigo har gidana ka ci man mutunci.
Madagwal ba ni labari me ya faru?
Abin da ya faru.
Sarkin ƙarya ne.
Kina ji ba? Ni ban san ma yana ya aure ba a 'yan kwanakin nan. Saboda shi kin san ya fiye aure saki. Ya kace toshen baki.
Za ka yi mata ƙarya.
Ba wani ƙarya da zan mata. Allah yana tona. Kina ji ba?
Eh.
Wata ma na kai shi wajenta. I ɗebi kuɗin gaba ɗaya i ba mata.
Bawan mata.
Kuɗin mutanen na rantse da Allah sai ka biya. Ka sake ni, ka sake ni. Wallahi ba zai ka sake ni.
Domin samun sababbin kwamedin mu masu zuwa, ka yi subscribing, shiga YouTube, sannan ka rubuta Bawan Mata Comedy, sannan ka danna ƙaraurawa. Za ku kasance tare da mu, Bawan Mata Comedy.